A wannan bidiyon na yau za mu bayyana muku ayyukan alherin da mawaƙa da kuma 'yan fim ke yi a nan cikin garin Kano. Dauda Kahutu Rarara shahararren mawaki ne na jam'iyyar APC, shi ma yana cikin wannan bidiyon da za mu bayyana. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar ta mai suna Fitilar Kano, to ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Shahararren mawaƙin jam'iyyar nan ta APC, wato Dauda Kahutu Rarara, wanda yake cikin masana'antar Kannywood a nan Kano, ya yi ayyukan alheri daban-daban a nan cikin garin Kano da kuma ƙananan hukumomi na nan garin Kano. Sannan Dauda Kahutu Rarara ya tallafa ma mutane daban-daban iri-iri duk a cikin nan garin Kano. Idan za ku iya tunawa, wani lokaci da 'yan adaidaita sahu suka yi yajin aiki, Dauda Kahutu Rarara ya fitar da wasu motoci na ƙira bus bus civilian dogaye wanda suke ɗaukar al'umma suna kai su wuraren da suke buƙata ba tare da sun karɓi ko sisin kwabo a hannunsu ba. Wayannan motocin da Dauda Kahutu Rarara ne ya ɗau su ya kuma bayar su suka shiga cikin garin Kano, inda suke yawatawa lungu da saƙo don biya ma al'umma bukatunsu na tafiye-tafiye. A ci gaba da ƙoƙarin Dauda Kahutu Rarara, ya taimaka ma ƙungiyoyin masu ƙwallon ƙafa a nan cikin garin Kano, inda ya ba su ƙwallaye da kuma jasi, ma'ana tufafin da ake sawa yayin buga ƙwallon, tare da wasu gudunmawa daban-daban don ɗaya su kyautata ma rayuwarsu kuma su ji daɗin rayuwarsu. Makabartun ne da dama ne Dauda Kahutu Rarara ya bada kuɗi don aje a gyara saboda shigowar lokacin damana. Dauda Kahutu Rarara ya ɗau nauyin gyaran makabartun ne daban-daban ba tare da an bayyana ba. Haka ma Dauda Kahutu Rarara lokacin sallah karama da kuma lokacin babbar sallah, dukkaninsu Dauda Kahutu Rarara yana ɗinka tufafi wa marayu nan a cikin garin Kano, inda yake ɗaukar nauyin wasu marayu don ganin cewa su ma sun yi bikin sallah tamkar yadda masu iyaye suka yi. Ba nan kaɗai alherin Dauda Kahutu Rarara ya tsaya ba, yana bada gudunmawa daga makarantun nan allo, ma'ana makarantun nan da ake karatun zaure, yana kuma bada gudunmawa don gyaran masallatai musamman lokacin azumi. Tun lokacin da Dauda Kahutu Rarara ya shugabanci ƙungiyar nan ta tawagar mawaƙa da 'yan fim wadda ake kira 1313, tun wadda Dauda Kahutu Rarara ya zama shugaban wannan ƙungiyar, sai ƙungiyar ta samu dama ta tallafa ma al'umma ta kowane ɓangare. Don kuwa Dauda Kahutu Rarara ya sayi ma ƙungiyar babban mota kira bus don ta yawata lungu da saƙo ta kai ma al'umma ɗauki. Yanzu haka Dauda Kahutu Rarara a kowane wata na Allah yakan ware kuɗi ya ba ƙungiyar 1313 ta mawaƙa da 'yan fim don ta shiga lungu da saƙo ta tallafa ma mabukata. Irin wannan motar da Dauda Kahutu Rarara ya sa ma ƙungiyar 1313, irin ta ma ya ba 'yan ƙwallon ƙafa a nan jihar Kano, inda ma ko su iya musu haka don su samu sauƙin zirga-zirga don buga ƙwallon su. Shi kuwa Adamu Zango, wanda an kafi sani da A Zango, shi ma ya ɗauki nauyin karatun marayu a garin Zaria, inda ya biya kuɗin su ƙasa tun daga farkon firamare har zuwa sakandare. Shi ma Naziru N Ahmad yana raba kuɗi ga mabukata a duk lokacin da suka kai koke a wurinsa. Shi ma yana iya ƙoƙarin sa wurin kyautata ma al'umma. Ba a bar Aminu Alan Waƙa a baya ba ta ɓangaren kyautata ma al'umma. Shi ma Aminu Alan Waƙa yana iya ƙoƙarin sa wurin kyautata ma al'umma. Yanzu haka mun hango Ali Jita, shi ma yana iya ƙoƙarin sa wurin kyautata ma al'umma, inda yake kai ziyara asibitoci da gidajen marayu. Hadiza Gabon da Momee Gombe su ma suna iya ƙoƙarin su wurin kyautata ma al'umma, ganin cewa suna amfani da dukiyar su wurin ciyar da al'umma gaba, inda suke kashewa al'umma musamman mabukata kuɗaɗe daban-daban. Zulaihat, wadda aka fi sani da Zifiriti, ita ma tana zagayawa wurin tallafa ma al'umma musamman a gidajen marayu da wurin mabukata da wurin waɗanda suka kasa basa da ƙarfi. Ci gaba da sauraron irin waɗannan hirace-hiracen namu, to ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa don ci gaba da samun ƙorafe-ƙorafe da labaruka da kuma ci gaban da an ka samu da ma inda an ka samu matsala a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Mun gode.